Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudi. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Akwai sirrin da nake so in bayar yau. Akwai tambayoyin da wani ya mun. Zan amsa. Ka tambaye ni akan fakara. Akwai wani tsuntsu ana kiran shi fakara. In gaya maka fakara me yake yi, fakara in ka same shi me yake yi. Abun da na sani akan fakara zan gaya maka. Kafansa na san wani abu akai. Hanjin cikinsa na san wani abu akai. Naman jikinsa na san wani abu akai. Kanshi, aikin da kan yake yi na san wani abu akai. Gashin jikinsa na san wani abu wanda zan iya gaya maka. Bancin wannan, wanda kuna neman mu a WhatsApp ko kuma kira, ba a ɗaga, kuyi haƙuri. Abun ne yake kasancewa kamar misali yanzu ka je ka kama layi, wani yana gabanka, wani ma yana gaban wannan. To ai na gaban za a fara bawa in za a yi adalci kenan. Sai a ba wanda yake bin bayansa ba. To wani lokacin ka ga na rufe waya na, kar ka ma ɗau wani shakka, kawai aiki nake. Idan ban rufe waya na ba, ba zan iya aiki ba saboda kira yana da yawa. In ba haka ba wai girman kai ne ko kuma nuna kai ko kuma a nuna kaza, a'a, ni ban da girman kai. Ko kai miskini ne zan nuna maka ni ma irin ka ne miskini. Saboda me yasa ni ɗan adam ne haka na zo fa. Abun da na aikata duniyan nan na alheri da shi zan tafi. Kuɗi, gida, motoci, kaza kaza, wannan duka nan za ka yi, nan za ka bari. Kafin ka zo an yi. Idan ka mutu ma ba zai hana wayansu su yi ba. Abun nuna kai wannan ni ba wani mission na ba ne. Ni na ce don Allah ne. Wayanda muka fara ba da fatoyi da ni da su, ku ga, ku lura ku gani mana, akwai su suna kan network yanzu suna bayarwa. Abun da za su gaya muku ma ba su sani ba. Ai na kansu ya ƙare, na abun da suke karya karya ma ya ƙare. Ba sun bari ba? Mai gida, mutuwa ne zai iya dakatar da mu. Ka gane? Idan nan bai yiwu ba za mu buɗe wani page za mu yi a ciki. Don me yasa? Don taimaka al'umma wanda suka siya manyan wayoyi, wanda suka siya data. Ai in ka ji, kai kana da manyan babban waya, in kai mutumin kirki ne. Idan ka je za ka iya gaya wani, ai ga fa an ba da fatoyi kaza fa. Ni da farko ban ɗauka da gaske ba amma na je na gwada yayi, kai ma ka yi. Kaga ka samu lada. Ni ɗin ban ce ka ce na iya ba, ban ce ka so ni ba, ban ce ka yabe ni ba, ban ce ma ka kalli bidiyo na ba. Ina ba wa wayanda suna so su kalla ne. Kar ka neme ni a waya. Kar ka kalli bidiyo na, kar ka zo guna, kar ka bani kuɗinka. Ni ban roƙe ka ba, ban kira ka ba, ban ce ma komai ba. Ka bar ni mana. Abun da nake bayarwa in ka ga dama ka yi, in ba ka dama ka bari. Ba na son kuɗinka, ba na so, ba na so. Mai gida, ba zan yi fariya ni biliyoniya ko miliyoniya ne ba, amma abin da Allah ya bani, alhamdulillah wa shukran. Zan iya ciyar da kaina, zan iya ciyar da mutane na, komai yawansu. Allah ya bani wannan ilimin da wannan kwakwalwan da wannan hankalin da wannan dukiya. To naka ko ya kai nan da ƙarshen duniya bai dame ni. Bari mu fara kan fakara. Mai gida, kan fakara. Idan ana dambe yanzu ba ana shiga dambe ba, kuna dambe da mutane ba, ka nema kan fakara kawai. Idan ka samu kan fakara, ka rufe kan fakara. Ka mai da shi laya ba, in za ka zo ka yi dambe da mutum, hannunka na dama nan, sama nan, ɗan layan za ka bari a yi mishi kamar igiya haka. Hannunka na dama haka, a nan za ka ɗaure a ƙarƙashin riganka, ko ba riga ma ba matsala ba, ka ɗaure fakaran a nan ba, saboda an rufe ma da fata. In za ku gwabza da mutum wanda za ku yi dambe da shi, ka kalle shi, ka ɗaura idonka a kan idonsa, shi ma ya ganka. Sai ka yi ɗan ihu kaɗan a hannunka haka. Ihu ɗan kaɗan fa a hannunka haka, sai ka dake shi, ko ba da ƙarfi ba zai faɗi. Ko ba da ƙarfi ba, ko ba ka dake shi da ƙarfi ba zai faɗi. Allah ne zai kashe ƙafafuwan ne. Jijiyoyin da za su dakata a take. Jijiyoyin za su daina aiki. Lokaci kaɗan fa jijiyoyin za su daina aiki amma za su sake dawo. Amma dai zai faɗi. 'Yan dambe kenan. Masu yin smuggle, ban ce ku yi da shi ba fa, kawai ni ina bayani ne akan kan fakara. Wanda suke tsaga daji ba sa bin boda kuma su shiga cikin gari ba a kama su, da shi suke aiki. Amma shi ƙafafuwan fakara za su sa ɗaya ta nan a kan, ɗaya kuma za su sa ta baya su fitar da shi ta wajen kan, sai su rufe. Kamar laya za su ajiye a motansu ko mashin nasu.
Mai gida, ba halicci wanda zai iya dakatar da kai ba har sai ka shiga inda za ka je. Kamar layan ɓata ne ma. Wani zai iya ganin ka nan yanzu zai manta ma, ba zai gaya kowa ba. Ma'aikata ma za ka iya samun su suna nan yanzu za ka wuce, sai ka tafi tukuna za su tuna wanda ya wuce waye ne. Kuma yana sa saɓani in an zo neman ka ba za a taɓa ganin ka ba da mugunta. Ko ka tashi ka tafi mai shi ya zo, ko kuma ka bar wurin tukuna mai shi zai zo. Ire-iren haka ne. Ba za ka taɓa haɗuwa da irin matsaloli haka haka ba. Kan fakara da ƙafafuwansa. Gashin fakara na neman aure ne, wanda suna ta neman aure ba su samu sun auri ba. Za ki ƙona gashin fakara ne in ya zamo toka. In har ya zamo toka, ki haɗa da lalle ki yi lalle. Mai gida, za ka ga ikon Allah. Kwana biyu ban yi bidiyo ba. Ba wani abu na shiga halwa ne. Halwa hadaratu ilahi na shiga. Sai dare nake fita. Ka duba ko aski ban samu na yi ba. Ko aski ban samu na yi ba. Tun Maulidi har yanzu. Jibi ne zan gama complete halwan nan. Wanda ya shiga halwa kusan wata ɗaya ko kuma kusan kwana 20 da wani abu. Ka zo ka ga ya siya sabon mota ko ka ga ya gina sabon gida ko ka ga kuɗi a hannun shi. Ranka ya yi kuka, ka fara ɓaɓatu. Ba da kanka ai shi mai shi aiki yayi. Shekaran jiya na nuna aikin jama'a malam. Na ga wasu sun rubuta wai fake. Mai gidan, fake ne ka samu mana. In fake ne na nuna ka samu, kai ka samu fake ɗin mana. Mazan suna gaban juna fa. Ai na ga a cikin bidiyo ma na ga ba nuna kai ba, zan nuna ma. Ni da na ce ka yi abu kaza kan dola ina da shi. Ni da na ce ka rubuta abu akan naira ina da shi. Shi yasa na nuna ma kuma ni ina yi. Kuma na yi amfani da shi yana yi. Da na nuna maka shekaran jiya ne ko zuwa yau, ka san mota nawa na siya? Ai na posting guda biyu ai. Mai gida, ni da kai ba ɗaya ba ne. In za ka saurara fatawoyin nan ka saurara ka je ka, in ba za ka saurara ba ka bari. Abun da kake faɗa baya iya dakatar da ni. Haka zalika ba haifi wanda zai iya dakatar da ni ba sai Allah. Allah da ya halicce ni da ya ɗaura ni akan mission ɗin, idan ya ƙare zai ce mun mission ya ƙare. Amma mutum ko shaiɗan ka isa ka gwada, ƙarshen ka ya zo. Kafan fakara empty, kafan fakara kawai empty. Ana taɓar da mutum da shi har lahira. In ka ƙona kafan fakara ya zama toka, ka dirza shi mai kyau sai ka nema riga na kurma, mutumin da baya magana. Rigan jikinsa shi ma ka ƙona. In ka haɗa da wani abu haka ka sa mai abinci in ya ci shi kenan fa. Ba zai taɓa samun lafiya ba har sai ya je lahira. Ko shekara 1000 yayi a duniya ba zai iya ɗaga kanshi. Sai dai ku ɗaga shi ku kwantar da shi, zai paralyze na jikin shi gaba ɗaya zai mutu. Mai gida, muna da na mugunta fa. Ban son bayarwa, haka zalika ba zan gaya ma mahaɗin shi ba. Amma ka kiyaye mu. Naman fakara da allura in kana so ka yi abun ban mamaki a yanzu yanzu. Kaga nama yana karkarwa, naman da kanshi fa yana karkarwa yana rawa. Allura ne kawai za ka saka naman fakara amma za ka shafa musu man mesa. Ka gani? Sani fa sai wanda yake da shi mai gida. Mesa ko ka saka a tukunya za ka ga yana motsi ai. Ko ka saka tukunya yana dafuwa za ka ga yana motsi. Kitsen mesa suke shafa wa naman tukuna. Naman fakara sai su saka allura. Za ka ga naman yana rawa kar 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 kar. Idan baka saka allura ciki ka shafa mai kitsen mesa, kana zaune za ka ga tsutsa suna fita ciki. Za ka ce mutumin ka gani? Ka gani? Kuma ƙarya ne, siddabaru ne. Mai gida, na san wani abu akan hanjin fakara bana son gaya. Abun zai wuce tunaninka amma zan faɗi kaɗan a ciki. Idan kana so ka siya babban wuri yanzu a gun mutane, kana so ka siya baka da kuɗin shi, kana so Allah ya baka irin shi, hanjin fakara za ka nema, hanjin fakara. Idan ka samu hanjin fakara da ɗanye ɗanyensa za ka ajiye. Ba ka ajiye ba? Wuri kake so fa, kuɗi kake, kuɗi baya zuwa da sauƙi. Mai gida, bari in gaya maka abu biyu. Ba sauƙi. Duka sai ka gwagwarmaya. Kuɗi sai ka gwagwarmaya, sai ka yi aiki kaman za ka mutu, sai ka an ce ma komai daga baya Allah zai iya ba. Sai ka sha wahala ɗaya ba. Na biyu suna celebrity, ka zama kowa ya san ka mai gida. Mai gida, za ka daɗe kana gwagwarmaya fa. Abu kaɗan fa ba zai sa ka yi wannan ba fa, sai ka daɗe.
Kuma sai ka yi aiki da gaskiya.